Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Putin na Rasha na wasa da wuta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna kaɗuwa kan fitar ɗango da masu neman agaji suka yi a Gaza. An tsinci gawarwaki 17 a wani gida a tsakiyar Mexico. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi takwaransa na Rasha Vladimir Putin, inda ya ce yana wasa da wuta, lamarin da ya zama wani sabon takun saƙa tsakanin shugabannin biyu biyo bayan rugujewar tattaunawar samun zaman lafiya da Ukraine. Kalaman Trump da suka gabata akan Putin ma dai ba su yi wa fadar Kremlin daɗi ba, inda shugaban na Amurka ya ce bai san me ya shiga kan Putin ba biyo bayan lugudan wuta da Rashar ta yi kan Ukraine. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce abinda Putin bai sani ba shine da ba don shi ba da abubuwa marasa kyau da dama sun faru da Rasha. Ko da yake Mr. Trump bai faɗi abubuwa marasa kyau ɗin ba, kuma bai yi wata barazana ba takamaimai. Har ila yau ya kuma faɗawa manema labarai a ranar Lahadi cewa zai ƙara laftawa Rasha takunkumai baya ga waɗanda ke kanta a yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce bidiyon da ya nuna dubban Falasɗinawa sun yi fitar ɗango domin karɓar kayan agaji a Gaza abu ne mai sosa rai. Mai magana da yawun Majalisar ta Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya faɗa wa manema labarai cewa majalisar da kuma abokan hulɗarta sun samar da wani tsari mai kyau na kaiwa mabukata tallafi a Gaza. Ya kuma ƙara da cewa ayyukan jinƙai suna da matuƙar muhimmanci wajen daƙile yunwa da kuma fitar da farar hula cikin wahala a duk inda suke. Dubban mutane ne dai suka tuttuɗa zuwa wata cibiya ta raba kayan agaji mai samun goyon bayan Amurka a yau Talata a kudancin Gaza don karɓar agajin. A cikin wata sanarwa da cibiyar ta fitar, ta ce mutane da suka halarci wurin rabon kayan agajin sun fi ƙarfin abin da ta zata. Sojojin Isra'ila sun faɗa a yau Talata cewa jami'ansu ba su ba da umarnin buɗe wuta ta sama kan wata cibiyar ba da kayan agaji da wata ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Amurka ta samar ba a Gaza. Amma sojin suka ce sun yi harbin gargaɗi a wani wuri can gefen wajen a birnin Rafa. A wata sanarwa da suka fitar sun ƙara da cewa an shawo kan abin da ya faru kuma an koma bayar da agaji kamar yadda aka tsara. A yau ne dai dubban mutane suka yi cikar kwari a wata cibiya ta raba kayan agaji a kudancin Gaza don karɓar abin da za su saka a baka. Matsalar yunwa dai ta jefa Falasɗinawa da yawa cikin mawuyacin hali biyo bayan hana shigar da kayan agaji na tsawon watanni 3 da Isra'ila ta yi a zirin na Gaza. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Majalisar Dokoki a Faransa ta amince da ƙudurin da zai taimaka wa mutane samun damar mutuwa cikin sauƙi idan suna fama da wata rashin lafiyar da suka zaɓi mutuwar maimakon ci gaba da fama da wahalar jinya. Bayan majalisar ta amince da ƙudurin, shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya wallafa a shafinsa na X cewa matakin abu ne mai muhimmanci, sai dai shugaban ya tsaya kai da fata cewa duk wata dama da za a baiwa mutum ta yanke shawarar mutuwa da wato bisa raɗin kansa, to sai ya kasance yana fama ne da wata cutar ajali da ba zai warke ba. 'Yan majalisar 103 ne dai suka amince da ƙudurin, inda 199 kuma suka yi watsi da shi a zaman majalisar na yau Talata a Faransa. Idan aka kammala amincewa da ƙudurin a matsayin doka, to Faransa za ta bi sahun wasu ƙasashen Turai ƙalilan da suka amince da dokar da za ta taimaka wa mutum ya rasu idan har yana fama da rashin lafiyar da ba lallai ne ya warke ba. Masu binciken mutane da suka bata sun tsinci gawarwaki 17 a wani gida da babu mutane cikinsa a tsakiyar ƙasar Mexico, wuri da ya kasance yana fama da tashin tashina. Hukumomi suka ce an yi amfani da na'urorin fasa ƙasa da kuma karnuka wajen gano gawarwakin a makon da ya gabata a jihar Guanajuato. Dama ana neman biyar daga cikin mutanen da aka gano gawarwakinsu, a cewar sanarwar ta hukumomi. Guanajuato dai ya kasance birni mai masana'antu da kuma garin masu yawon buɗe ido, to amma kuma shine birni mafi hadari a Mexico saboda faɗan 'yan daba. Faɗace-faɗace irin na 'yan daba dai sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 480,000 a Mexico tun 2006, tare da haddasa ɓacewar wasu sama da 120,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Salihu Adamu Usman da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu ne yau zamu ji cewa mata da 'yan mata da suka fito daga karkara a biranen Agadez sun samu horo kan batun kare haƙƙin ɗan adam. Za mu ji ƙarin bayani, amma yanzu bari fara da tarayyar da batun bankin raya ƙasashe na Afirka, inda a ranar Litinin 26 ga wannan wata na Mayu da muke ciki aka buɗe taron shekara-shekara na bankin a birnin Abidjan, babban birnin tattalin arzikin ƙasar Cote d'Ivoire. Nan da kwanaki 3 ake sa ran zaɓen sabon shugaban bankin wanda zai maye gurbin Akinwumi Adesina ɗan Najeriya. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoton.
Yin amfani da mafi babban jari domin ci gaban nahiyar Afirka. Wannan shine taken bikin taron shekara-shekara na Bankin Raya Ƙasashen Afirka, AFDB ko kuma BAD a hukumance, wanda ke da manufofin ƙarfafa zuba jari daga waje da cikin nahiyar domin ci gaban tattalin arzikin nahiyar. Hakan ya yi daidai da manufofin ci gaba mai ɗorewa na yarjejeniyar Paris da jadawalin Ƙungiyar Tarayyar Afirka akan manufofin tattalin arziki. Ƙasashe mambobi 81 na tattaunawa domin duba ayyukan bankin a cikin shekarar da ta gabata tare da ɗaukar sabbin manufofi na gaba. Wannan taro yana kuma haɗe da taron shekara-shekara na kwamitin gwamnonin bankin na AFDB da kwamitin gwamnonin asusun raya ƙasashen Afirka na FAD. Haka kuma gwamnonin AFDB ɗin guda 81 za su zaɓi sabon shugaban bankin na tsawon shekaru 5, wanda zai maye gurbin Akinwumi Adesina ɗan Najeriya, wanda wa'adinsa na biyu zai ƙare a ƙarshen watan Agusta. 'Yan takara guda biyar ne ke neman maye gurbinsa. Akwai Sidi Ould Tah ɗan ƙasar Mauritania, da Abbas Muhammad Toli na ƙasar Chadi, da Tshabalala Bajubule Swazi 'yar Afirka ta Kudu, da Samuel Munzele Maimbo na Zambia, da kuma Amadu Hot na Senegal. Da yake yin jawabi kan shekaru 10 da ya na shugabancin bankin, Akinwumi Adesina ya ce a ƙarƙashin jagorancinsa bankin na AFDB ya fi mayar da hankali ne kan bunƙasa tattalin arziki da zamantakewa. Ya ce duk da guguwar da Afirka ta fuskanta a duniya ta hauhawar farashin kayayyaki, amma kuma ta fuskar hauhawar basuka da faɗuwar darajar kuɗi da kuma sauyin yanayi, Afirka na ci gaba da nuna samun ci gaba mai ɗorewa a fannin tattalin arziki. A cewar bankin na AFDB, 11 daga cikin ƙasashe 20 da suka fi saurin samun bunƙasar tattalin arziki a duniya a shekarar da ta gabata sun kasance a nahiyar Afirka. An kafa bankin ne da ke da cibiya a birnin Abidjan a ranar 10 ga watan Satumba na shekara ta 1964. A cikin shekaru 60 jarin bankin ya ƙaru daga miliyan 250 zuwa dala Amurka miliyan 318. Sai dai tun bayan zuwan Donald Trump kan karagar mulki a watan Janairu na shekara ta 2025, Amurka, wacce ita ce ƙasa mafi yawan ba da taimako a cikin bankin, ta yi barazanar janye gudunmuwar da take bayarwa ga bankin na AFDB. A cikin ƙudurin kasafin kuɗinta na shekara ta 2026, fadar White House ta sanar da dakatar da tallafin da ta yi kiyasi na dala miliyan 555 da take baiwa bankin na BAD, abinda zai iya zama cikas ga bankin na AFDB.
An gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoto. An yi jana'izar baturen 'yan sanda mai kula da ofishin 'yan sanda na garin Rano, Baba Ali Muhammad, a Keffi ta jihar Nasarawa. Jami'in ɗan sandan ya rasa ransa ne a jiya asibitin Malam Aminu Kano da ke Kana sakamakon raunin da wasu matasan garin suka yi masa yunƙurin su na ɗaukar fansan kisan wani matashi da suke zargin 'yan sandan da aikatawa. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya yi mana nazari kan haɗarin ɗaukar doka a hannu da kuma wuce gona da iri da wasu 'yan sanda ke yi a lokutan tuhuma, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Duk da kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin hukumar 'yan sandan jihar Kano da kuma jama'a a ƙoƙarinsa na magance laifuffuka, batun nuna ƙarfi kan waɗanda ake tuhuma da kuma ɗaukar doka a hannu wajen mai da martani ba su cika samawa ɓangarorin biyu alkhairi ba. To koya masana haƙƙin bil'adama ke kallon waɗannan matsaloli guda biyu? Kuma AA Ayagi shugaba ne na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya a jihar Kano.
Shi dai wannan yaro wani abu yake a cikin al'umma, al'umma suka ga ya fice gona da iri, suka kai kara Subdivision Police Office. Shi kuma DPO a lokacin aka je wurinsa, a inda ake zargi, tunda bincike ne zai nuna, an yi wa yaron abin da bai dace ba, wanda ta kai ga yaro ya mutu.
To maimakon su al'umma da ɗan uwansu da al'ummar gari abu ya faru akan DPO, sai su ɗau matakin doka su kai ƙara, tunda akwai wani ofis ɗin da ake kai ƙarar 'yan sanda mai suna CRU, akwai shi a Kano. Sai suka ƙi, sai suka yi gaggawa, su kuma suka ɗauta su dokar a hannu. Domin ka bi jami'in tsaro, ka zo har inda yake, ka fasa mai motoci, ka kore shi daga cikin ofis ɗinsa, ya niyyar guduwa, baka kuma ƙyale shi ba, ka bi shi da dutse da sanda da duka har ka kai shi ƙasa, to an yi fa ba daidai ba. Kaga duk in ka tsaya ka kalla, kowa bai amfani da doka ba.
Kawai yanzu dai mutane 27 ne suke hannun 'yan sanda da za su amsa tuhuma da za ta haɗa da sanadin rasa rayuka da kuma ƙone-ƙone na kadarori, wanda shi zai samar da ci gaba da bincike da zai tabbatar da masu laifi a nan gaba. To koya alaƙar 'yan sanda da jama'a za ta kasance a irin wannan lokaci da duka biyun ke buƙatar junansu wajen magance matsalolin tsaro? Malam Abubakar na Abba ma'aji ne a kwamitin kyautata hulɗa tsakanin 'yan sanda da jama'a a ofishin 'yan sanda na Jakara.
Duk al'amari yau in ba za a kai zuciya nesa ba, kuma ba za a tsaya a fahimci zatin Allah a ce dan Allah za a al'amari ba. Kan kowa shari'a doka ta hau a kai, kuma kowaye in al'amari ya zo wanda yake zama na gyara ake so doka ta hau kansa. Su 'yan sanda babu shakka akwai nasu sakacin, mu kuma mutan gari babu shakka akwai namu sakacin, amma duk ani da na ɗauka sai na fahimci al'amarin ba irin da ba ne da muke da dattijai magabata masu tsayawa tsayawan duka, ba a tsoron kowa, ba a shakka kowa, kowaye in ya zo za a iya hawa kansa domin a samu matsalar al'umma su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To yanzu al'amura sun canja.
Wannan matsala ta taso ne sakamakon ƙorafin wasu jama'ar garin kan guje-guje da babura da wasu matasan garin ke yi, wanda ta kai ga kame ɗaya daga cikinsu, Abdullahi Musa, wanda kuma ya mutu bayan kai shi asibiti daga ofishin 'yan sandan na Rano saboda raunin da aka yi masa. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa ta wato EFCC ta bayyana haɗarin da bankuna ke ciki na barazanar masu sata ta kafar intanet, inda suke shiga asusun bankunan ƙasar wato su kuma sace maƙudan kuɗaɗe. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Hukumar ta EFCC ta bayyana cewa barayin na kan yanar gizo, wato intanet, ko kuma cyber attackers kamar yadda ake kiransu da turanci, sun kai ga jide biliyoyin nairori masu yawan gaske daga wasu bankunan ƙasar ta hanyar amfani da kafar ta intanet. EFCC din ta ce ko da yake an kai ga dawowa da naira biliyan 20, bankuna shida na ƙasar da ta ƙi ambatar sunayensu sun fi fadawa wannan garari na barayin kudade ta kafar ta intanet, kuma ta ce babu makawa akwai haɗin bakin wasu jami'an bankunan da waɗannan barayi. Hukumar da mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa ta ce waɗannan ɓarayi kan haɗa hannu da ƙarfe da wasu gungun ƙwararrun ɓarayin ta intanet da ke zaune a gabashin Turai da Amurka, waɗanda ke da ilimin sarrafa asusun kuɗaɗen jama'a da ma rumbun adana kuɗaɗe gami da bayanai na bankuna a duk inda suke a duniya. Hukumar dai ta ce dole a tashi tsaye don kaucewa babban bala'i na salwantar kuɗaɗe da ka iya afkawa ƙasar. Dele Oyewale jami'in hulɗa da jama'a ne na hedkwatar hukumar ta EFCC a ƙasar.
Management of banks structure
Ya ce dole bankuna su inganta na'urorin ayyukansu, sannan su sa idanu kan ma'aikatansu ta yadda za a tabbatar da tsaron asusun jama'a da ma tattalin arzikin ƙasa.
the overall interest of the economy.
Kabiru Musa Jibiya babban manaja ne a bankin Jaiz.
A shekara da ta wuce, July 2024, an samu irin wannan kusan naira biliyan 6.56 aka so a fitar, in fact an ma fitar da su gaskiya magana, kuma da kuɗin sun tafi, an tura su kusan banki 30 daga bankuna da irin fintech irin su Moniepoint da OPay da sauransu. Amma gaskiyar magana akwai ci gaba da ake samu, kuma babban abin murna shine duk lokacin da aka saci wannan kuɗi, shi wanda ya sa kuɗin shi a banki ba zai rasa kuɗinsa ba, saboda akwai insurance da ake ma duk wani kuɗi da zaka saka, kuma bankuna na biya, so bankuna daidai za su yi asara.
Mary Toyo wata ce da ke da asusun kuɗi a ɗaya daga bankunan ƙasar.
Like what a particular bank is doing,
Ta ce a bankin da nake ajiya ana yawaita ɗaukar mun kuɗaɗe da sunan caji, har ƙara ma na kai babban bankin CBN a ƙasar, amma a banza. Kusan yanzu mun fi dogara da bankunan zamani na wallet da kuma su ma har yau muna kokwanton ingancinsu.
how strong they are.
Manajan bankin na Jaiz, Kabir Musa Jibiya ya ƙara bayani kan wannan bala'i na ɓarayin kan yanar gizo.
A babban abubuwan da ke kawo wannan kuma a taƙaice shine akwai abin da ake cewa insider threat. Cikin bankuna akwai waɗanda su sun yi zurfi kan irin wannan ilimuka, suna da abubuwan saboda ga su suna ciki, to akwai abin da suka sani, akwai sun san hanyar da za a bi a yi sata. Kamar ake ai da dan gida akan ci gida. Ya kuma inadequate internal control, ba a sa control da yawa, yana kawo shi ma akwai lapses idan ba control sosai yana kawo irin waɗannan abubuwa. Babba na uku shine abin da muke cewa rapid evolution of cyber attack method. Ana samun ci gaba, su waɗanda suna ƙara zuwa su yi training. Da ka kai rufe wata hanya, za su san yadda za su je su buɗe wannan hanyar.
Yanzu dai EFCC din ta ce za ta ci gaba da binciken hanyoyin shawo kan wannan matsala ta barayin na kafar intanet. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai muna Najeriya inda ƙwararru a fannin noman zamani da masu gwagwarmayar kare muhalli suka yaba wa manoman ƙasar kan ƙoƙarin su na kwashe tarkacen shara ta gida da na bololi daga birane da karkara zuwa gonakinsu domin ƙarfafa noman abinci ta hanyar amfani da shi a matsayin takin gargajiya. Wakilinmu na jihar Kaduna, Ibrahim Yakubu, na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani binciken da cibiyar kare muhalli a Najeriya ta fidda, yanzu haka dai kashi 80 cikin 100 na tsaffin juji da sauran matattara shara da ke cutar da al'umma da yaduwar kwayan cuta a cikin muhalli sun kama hanyar karewa a sakamakon da yadda dubban manoman karkara da birane suka koma dogaro da takin bola da kashin dabbobi don samun takin gargajiya domin dai bunƙasa noma da kuma tunkarar damunar bana gadan-gadan. A cewar dai Alhaji Ahmed Waziri, shugaban manoman fadama a nan Kaduna.
Duk wanda ya gwada wannan takin gargajiya zai ga amfanin shi. Na farko yana da amfani biyu, ya yi amfani a gona kuma ya gyara mana muhalli. Domin in aka kwashe shi za a ga cututtukan da muke samu ta bola wajen shaka da wari da tsutsotsi. Mun gyara muhallinmu kenan. Amfanin gona ya yi yabanya, ya yi ƙwaya, a yi amfani mai kyau.
Dandazon shara da sauran ƙazanta da aka saba gani a bola da bayan gari da suke taimakawa wajen lalata kyan gari duk sun rage, lamarin da ya sanya ƙungiyoyin da ke gwagwarmayar kare muhalli daga duk wani nau'in yanayi irin su Sali Green ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hassan Abdullahi Wamban Jama'a ke yaba manoman Najeriya bisa ga jajirce wasu wajen taimakawa hukumomi magance dattin shara da lalata ƙasar noma.
A gaskiya manomanmu, musamman ƙananan manoma, tsabtace muhalli ta kwashe dandazon tara da juji da ke taruwa suna kaiwa gonakinsu. Wannan abu ya ƙara ankarar da al'umma muhimmancin tsabtace muhalli. Kuma wannan taki ne sosai mai inganci suke amfani da shi a gonakinsu, kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen tattalin arzikin ƙasa da kuma su ainihin manoman kansu.
Dubban manoman rani da na damuna da suka rungumi amfani da takin gargajiya sun bayyana yadda suke samun kyakkyawar yabanya da amfanin gona mai albarka, lamarin kuma da ke nuna da cewa za su ci gaba da farautar duk wata tsohuwar bola da ke a birnin Kaduna domin yaye ta zuwa gonakinsu, a cewar shugaban manoman fadama ta jihar Kaduna, Alhaji Ahmed Waziri.
Manoma sun fahimta amfanin takin gargajiya na bola da kashin kaji da kashin shanu domin suna inganta abin da aka shuka a gona, suna inganta kuma ita kanta gonan yanda sinadarinta na asali ba za su zaizaye ba.
A bisa dukkanin alamu dai, yayin da takin zamani ya gagari manoman karkara, ƙwararru a fannin kare muhalli da dabarun ilimin noma na zamani sun shawarci al'umma akan rage ƙona leda da robobi barkatai sakamakon illolinsu ga ƙasar noma, a cewar dai Alhaji Hassan Abdullahi Wamban Jama'a.
Su dinga ba su shawara wannan yaran da aka kwashe, domin kasa akwai ledoji da yawa. To wannan ledojin an zuba shi haka kuma zai kawo cikas wajen noma, domin sai masara da abin da aka shuka ba zai iya shiga can cikin ƙasa ba saboda wannan leda in ƙasa ya binne shi.
Ya zuwa wannan lokaci dai fatar ƙanana da manyan manoma dai su ne na ganin an kawo ƙarshen matsalar lalacewar tsaro da ke addabar manoman karkara da kuma ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen karya farashin takin zamani tare da bullo da sabbin dabarun taimakawa manoman karkara hanyoyin magance asarar da suke tafkawa a sanadiyar bullar wata cuta a cikin gonakinsu. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu ta kafafen sada zumunta na zamani, wato shafinmu na Facebook da kuma YouTube har ma da shafinmu na intanet. Daga tarayyar Najeriya za mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bar mu dan shakata.
Madalla, kuna dai tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn.
Matan dai na karkara Agadez da birane.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda mata da 'yan mata suka fito daga karkara da birane na Agadas suka samu horo kan batun kare haƙƙin ɗan adam da zaman lafiya da tsaro. Daga birnin na Agadas, wakiliyarmu Tila Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Matan dai na karkara Agadez da birane sun samu foro kan batun kare haƙƙin ɗan adam, zaman lafiya da tsaro. Foron kuma da ƙungiyar.